Shine fi kowa kenan. Qalu, suka ce a'a, laysa an hadha nas'aluka, ba fa wannan muke tambayi ka ba. An fahimta ko? Qala, sai ce to fa an ma'adin arabi, kuna tambaya game da kabilun Larabawa kenan, cikin Qurayshawa, Kalbawa ne, Abasawa ne, Zibiyaniyawa ne, su waye su kuke tambaya cikin kabila? An ma'adin arabi tas'aluni, kabilun Laraba kuke tambaya? Sai ce khiyaruhum fil jahiliya. To anan wanda suke zababbu, mafifita, mafiya alkhairi, kabila kasancewa su ne suka fi alkhairi wajen zumunci, wajen karamci, wajen su'uda shugabanci, aka san su ne suka fi kowa a jahiliya. To khiyaruhum fil islam, a cikin musulunci hayi wa'annan su ne zaɓaɓɓu, su ne mafifita, su ne mafiya falala, amma da sharaɗin idza faquhu, idan sun fahimci addinin, ba wa intima'i ga musulunci kawai ba fiqihu ba, sun shiga musulunci sun fahimta, to hayi suke da falala wa'annan mutane din. Har yanzu ba a gudu ba, an dawo waje, ana nan duk inda ake kenan. Abin da ya koma a taqahum lillahi na har yanzu kenan. قال أبو أسامة، أبو أسامة دان أوتمي suka ce an Ubaidillah, sun rawaito hadisin ga Ubaidullah, an Sa'id, daga Sa'id, sai ce an Abi Hurairah radiyallahu, ba an abihi kenan. Sun rawaito wannan hanyar ba tare da an samo da wasiɗa daga baban shi a abin nan ba, Sa'id bin Abi Sa'idin ba. Da kun fahimci wani abun ko? Ana samu dace. Lokaci ya ƙure, za mu ja burki anan, sai Allah kai mu gobe sai mu tashi daga kan wannan hadisi. Abin faɗa daidai, Allah ka ba mu lada, kurakurai kuma Allah ka yafe mana. Allah ka sa aljanna firdausi ta zama koma a gare mu. Allah kare mu daga nadama duniya da kiyama. Allah karɓa mu da dana san da dama duniya da kiyama. اللهم قسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسل علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا ولا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.